Babu sarkin da zai so garinsa a ringa tashin hankali ana kashe mutane. Idan ba mutanen, shi kansa wa zai mulka? Ba wanda zai mulka. So dole sarakuna suna cikin damuwa da tashin hankali. Assalamu alaikum. Sunana Aminu Sarki Abdullahi, Jarman Buwari, Vice Chairman na Traditional Title Holders, ƙungiyar hakimai na masu riƙe da sarautun gargajiya na arewacin Najeriya, 19 states.
To, kakan shigo ka yi jan hankali musamman ga al'umma kan yanayin da ƙasa take ciki. A yau ban san wane jan hankali za ka yi ba.
To, jan hankalin da zan yi guda biyu ne. Na farko, ina son ji hankali akan matasanmu da suke ta shiga social media suna kafe hotunan sarakuna suna zagin su. So wannan ba tarbiyya ba ce ba. Kuma abin da ya shafi tsaro a arewacin Najeriya abu ne wanda yake damun sarakuna na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Babu sarkin da zai so garinsa a ringa tashin hankali ana kashe mutane. Idan ba mutanen, shi kansa wa zai mulka? Ba wanda zai mulka. So dole sarakuna suna cikin damuwa da tashin hankali. Amma ba abu ne wanda za su fito media suna cewa ga irin ƙoƙarin da suke, ga irin effort ɗin da suka sa suke ta ƙarƙashin ƙasa ba. Kuma yanzu mutum ya zo a arewacin Najeriya, ka zo ka fi hoton sarkin musulmi, mai alfarma sarkin musulmi, ka ga yara sun kafe hotonsa suna cewa duk arewa munafukai ne. Wannan ba tarbiyya ba ne ba, ba kuma abu ne mai kyau ba. Muna da office a Kano na Traditional Title Holders, ƙungiya ta hakimai na arewacin Najeriya, akan titin Zaria Road. Idan mutum yana da ƙorafi ko suna da ƙorafi ko wani abu, ku je wannan ofisin ko kuma ku tafi cikin masarautu. Kowace masarauta tana da sakatare. In ka je ku samu sakatare na wannan masarautun, kamar Zaria, Kano, Sokoto, ga su nan manyan masarautu da muke tare da su a cikin arewacin Najeriya. In ka je ku samu wannan sakatare na wannan masarautar, zai gaya muku procedure ɗin da za ku bi ko hanyoyin da za ku bi ku samu wannan sarakuna, ku isar da wannan sako zuwa gare su. Amma ba daidai ba ne ba a sami yara suna kafe hoton sarkin musulmi da hoton sarakuna suna cewa ba duk arewa munafukai ne, mutanen arewa munafukai ne. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan shine abin da
Wani jan hankali za ka yi ga matasan musamman domin amfani da waɗannan kafafai ta hanyoyin da ya dace maimakon irin wannan hanyar?
To, hanyoyin da suka dace, idan matasa suna da ƙorafi, zanga-zanga ba laifi ba ne ba. Mu kanmu za mu so a ce abin da yake faruwa a arewacin Najeriya an kawo ƙarshen sa. Idan suka rubuta takarda suka kawo mana, mu kuma muka isa da ita da wurin wannan sarakunan, ba taɓa yin zanga-zanga wacce za ka ga hakimai ko dagatai ko masu unguwanni sun shiga ba. Amma irin wannan abin da yake faruwa, idan har an shigar da ita ta hanyoyin da suka dace, za ka ga manyan hakimai na arewacin Najeriya sun zo sun shiga cikin wannan zanga-zanga, an zo an yi da su, an tafi, saboda a kawo ƙarshen abubuwan da suke damu. Mu kanmu abin ba jin daɗin sa muke yi ba. Yanzu last 2 years an sace wani hakimi, abokinmu ne. Mu muka biya kuɗi aka karɓo shi, naira miliyan 15 haka muka biya aka karɓo shi, ba tare kuma da kowa ya sani ba. Sai kawai abokanmu da na kusa da mu su ne suka san abin da muke ci. So wannan ba daidai ba ne ba. Jan hankali da nake da shi, idan mutane suna da ƙorafi, to su tafi su je su shigar da ƙorafinsu inda ya kamata su shigar da shi. Na tabbatar ba wani sarki a arewacin Najeriya da yake jin daɗin wannan abubuwan da suke faruwa na kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya, babu shi.
A matsayin ku na shugabannin al'umma, wasu na ganin wai taɓarɓarewar tarbiyyar kamar ba iya wannan ta kaya ba. Akan ga wasu na yaɗa baɗala ko wasu abubuwa da ba su dace ba a kafafen sada zumunta. Su wane jan hankali za ka yi a gare su?
To, jan hankali da zan yi gare su, wannan abubuwan da suke yi, mutum yana ganin kamar yana burgewa ne ya shiga social media ya faɗi abubuwa na batsa ko wasu abubuwa na rashin tarbiyya. Kwana biyu sai ka ga mutum ya zo ya mutu. Akwai wanda suka irin wa'annan a baya, cikin ba a jima da yin sun zo sun yaɗa baɗala da wasu abubuwa, sun zo sun mutu. To makomar ka ake dubawa, makomar da zaka tsinci kanka a ciki. Idan ka zo ka yi abubuwa na alheri, gaba za ka tsinci kanka a cikin alheri. So wannan maganganun da muke yi, idan mutum duk abin da mutum yi, magana ce wacce yake in ka yi ta mai kyau, gaba za a tashe ka, ko ka mutu ko baka mutu ba, ko ka tsufa, za a tashe ka ce ai ga irin abin da kai. To shi yasa nake jin hankalin matasanmu da mata da samari, duk abin da za su yi a social media su dinga yin abu na mutunci wanda gobansu za ta yi musu kyau. Za su girma, za su haihu, su bar ganin suna samari yanzu duniya tana ruɗar su. Nan gaba idan sun girma sun haihu, abin zai zo yana damun su.
Wani jan hankali za ka yi wasu iyaye domin dinga sanya idanu akan 'ya'yansu, musamman ta'ammali da waɗannan kafafai na sada zumunta?
To, ya kamata iyaye su dinga kula da 'ya'yansu, suna ganin me za su yi akan wayoyin da suke siya musu ko kuma akan wayoyin da suka siya da hannunsu yaran. Idan iyaye suna kula da 'ya'yansu akan abubuwan da suka sa a gaba suke yi, don Allah da za a samu abubuwa masu kyau. Amma rashin sa ido akan 'ya'yan shi yake sa yanzu kwanaki na ga wata yarinya wacce ta shiga tana cewa za ta je ta sa bam Ta kashe wasu gwamnoni da wasu mutane a arewacin Najeriya. Aka zo aka kama ta. Kaga duk irin abubuwa ne wanda iyaye ba sa kula da abubuwan da 'ya'yansu suke yi. Duk abin da ɗanka zai yi, amana ce Allah ya baka. Ya kamata amanan da Allah ya baka ka kula da ita. In ka kula da ita, kai kanka zaka ji daɗi. Kuma su yaran, ko da ka iyayen sun mutu, za su yi musu addu'a, za su zama masu bin su da addu'a. Amma ɗanka ya taso ka bar shi yana ta yin abubuwa wanda ba su dace ba, ko da ka mutu ma babu ruwansa da kai. Zai je shiga wata tarbiyya ne ta wata hanyoyin banza, daga mutane a gari sun zama 'yan iska, sun zama wasu abubuwa wanda Allah ya kiyaye, ba shi muke fata ba.
Wace gudunmawa ku shugabannin al'umma kuke buƙata daga su al'umma, musamman akan waɗannan matsaloli na tsaro? Misali, kamar abubuwan da yake faruwa, akan ce sai bango ya tsage, me za su riƙa muku a mataki na ƙasa?
To, addu'a ce. Su na ƙasa ya kamata su dinga yi wa manyan su addu'a. Idan su ne musu addu'a, wannan addu'a ita ce za ta taimake su su je a inda suke so su je. Amma rashin wannan addu'a ita take sa shugabannin su lalace. Kuma yanzu kamar 'yan siyasa, ai in mutum zai zagi ma, ai 'yan siyasa zaka je ka zaga. Su kuka zaɓa, su ne kuka ba su ƙuri'a, kuka ce su je su wakilce ku, su je su taimake ku akan matakin da suke akai. Amma mu a can baya na taɓa yin wata hira a Liberty Radio, na ce idan sanatoci da 'yan majalisu ya kasance cewa albashin da ake basu an rage albashin da ake basu, sai ka ce wani ya zo ya tsaya takarar sanata ma ko ɗan majalisa ya ce baya so. Because mutane da yawa mun san su a Abuja, sun shigo Abuja ba su da kokobo. Mutum ya zo ɗan majalisa ne shi na tarayya ko sanata ne shi, amma sun zo sun zama multi-billionaires. Sun zo su ne suke siyan plaza, suke siyan gidaje. Kaga mutum ya je ya siyi gidaje bila adadin ma ya je ya basu a cikin Abuja, ba kowa a ciki. Abuja nake, duk mun san irin wani abubuwan da suke faruwa. So idan har ya kasance cewar 'yan siyasa suna kan tsari na gaskiya, kuma ba wai burinsu a zaɓe su je su cika aljihunsu da su da iyalansu, babu ruwansu da abin da talaka yake ciki ba, to za a samu abubuwa masu kyau a cikin ƙasar nan. Yanzu wani abubuwan da suke faru na insecurity ɗin da abubuwa da yara suke ta posting, suna ta abubuwa, suna ta zage-zage, in an dawo da sarakuna martabar su, to za ka ga an samu ci gaba. Ba ta yadda za a yi wani bako ya zo ya shigo cikin gari ba tare da mai unguwa ya sani ba. Mai unguwa ya sani bako ya shigo gari, ya je ya ga dagacinsa, dagacinsa ya je ya ga hakimi, hakimi ya je ya ga sarki, ga wani mutum ya zo, ana da information a kansa. Sai ga an samu ci gaba, kuma babu wani bako da zai shigo, wani mugun mutum ya zo su zo su kafa gida a wata unguwa, zo suna haɗa bamabamai, suna zuwa suna tashin bamabamai, suna kashe mutane. Muna so a dawo da sarakuna martabarsu. Mu kanmu abin da muke fata kenan.
A ƙarshe, me za ka faɗa wa irin waɗancan matasa da watakila in sun ga wannan hira za su fahimci cewa sun yi kuskure kuma su yi nadama domin kiyayewa a gaba?
To, Allah ya sa masu nadama ne. Idan masu nadama ne, za su yi nadama akan wani abubuwan da suke yi. Idan kuma ba masu nadama bane ba, ni ɗinnan da na zo shiga na gaya musu gaskiya nan, ni ma ban wuce gobe su je su zage ni ba. Dan an zage sultan, an zage sarakuna, an ce duk arewa duk munafukai ne. Muna jan hankalin su su yi nadama akan abubuwan da suke yi. Kuma idan suna da wani korafi, ba wai ka shigo social media don ka samu dama ka je ka ta zagin manya, ka ce duk arewa ba wani babba ba. Wannan ba tarbiyya bace ba. Idan kuna da korafi, ku zo ku shigar da korafin ku inda ya kamata ku shigar da shi. A arewacin Najeriya ina hulɗa da sarakuna sama da 10, kuma na tabbatar idan an zo an kawo mana korafi cikin ofisinmu, mu za mu bi wannan sarakunan mu je mu gaggaya musu duk abubuwan da suke tafiya.